شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan yini domin ci gaba da gudanar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Umar bin Al-Khattabi. Insha Allah dai za mu tashi inda muka aje a cikin suratu Safati. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Subhanahu wa ta'ala bayan can dai ya gaya mana abin da ya kasance bayan wannan tsawa guda ta tashi. An yi wannan tsawa, kowa da kowa ya tashi, suna kallon me za a yi da su. Har kafirai suna cewa ya wailana haza yawmuddini, haza yawmul fasali allazi kuntum bihi tukazzibuna, abinda za a ce masu. To sai mala'iku su ce masu uhushurul ladina zalamu. In a ce ma mala'iku, mala'iku za a gaya ma haka, ku tattara azzalumai waɗanda sun kai zalunci na shirka, wa azwajahum, da simfofansu. Nan azwaju ay ashbahahum wa adrabahum wa hum qurana'uhum min shar. Kowane mai mushriki a hada shi da abokin shi, kowane shaƙi a hada shi da shaƙiyin shi cikin sarƙa, a daddaure su a tahi. Wa ma kanu ya'buduna min dunillah, ku hada su da abinda suka bauta ma koma bayan Allah na gumaka, ku tada su, ku kora su daga wannan matsayi nasu zuwa can wurin tattara. Ko kuma a'a, sadda za a faɗi wa kalma bayan an yi wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna min al mawqif ila al jahim, za a kora su ne daga nan wurin tsayuwa, wurin raba gardama, daɗa zuwa wutar jahannama. Allah ya kare mu. Fahaduhum, ku kora su ila siradil jahim, zuwa tsakiyar hanyar nan ta jahim, wutar nan ta jahim, don su shiga. Sai Allah ya ce
وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون.
Idan an gargado su sai Allah ya ce waqifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'ulun, za a yi masu tambaya. An ce wannan tsayawa nan filin mawqif, an ce a inda siradi, sadda za a gangaro, dole sai baka zama muminin kware ba sai ka yarda da akwai siradi. Kamar yadda mai risala rahimahullah cikin aqida ce dole ka yarda akwai as-sirat, wannan siradi sai an zo an tsallaka shi, kuma bayan Allah za su tsallaka siradin nan, kuma kowa gwargwadon aiki shi. Babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siradi ya wuce, sai ya tsallaka shi. Tun daga masu gudu, wasu ma kamar iska, kamar jirgin sama, kamar me, kamar me, har masu gudu kamar doki, kamar raƙumi, kamar me, har masu gudu kamar ɗan adam, har masu tahiya da sauri, har masu gajeruwar tahiya, har masu jan ciki. Ai wani da jan ciki, saboda siraɗin yana da ƙugiyoyi, sannan kaihi gare shi, sannan kuma cikin baƙin duhu.
Nan ne har munafukai sai sun ce unzuruna naqtabis min nurikum, musulmi ku dan dibo mu mu dosa na hasken ku. Nan ne hadisi ya tabbata cewa duk mai cika arwalla to zai ga hasken gaba arwallar shi wannan wurin, a daidai wannan wuri zai ga haske. Kamar yadda duk mai ma Allah sujada ko cikin jahannama yake, wannan goshin da yake azama Allah ba zai ƙone ba, can za a gane shi asar sujudi. Saboda ɗainan duniya ya yadda yana yi ma Allah sujada, sai dai wasu miyagun laihuka su suka kai shi wuta. Don nan ne hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kaka gane, ya za ka gane mutanenka cikin wuta? Ya ce kuhon sujada. To da kuma sofa ne muhajjalina, ga hadisin muwadda nan, muhajjalina gurran muhajjalina min asalil wulu'i, suna fari haske, suna da sofa ne na kuhon arwalla. Wagga arwalla da Allah ya bautar da mu da ita sahe da marice kullun so biyar, to tasirin ta zai bayyana ran nan ne. Ba za mu taɓa zama daidai da waɗanda ba su arwalla ba, ba za a taɓa zama mai ma Allah sujada ya zama daidai da wanda bai ma Allah sujada ba, sai in mai sujadan nan kafara billahi wartar da addini, Allah tsare mu. Sai in yayi kafirci yayi ridda, wannan kuma duk wanda ya ridda aikin shi ya lalace. To bisa siraɗin nan shi awwa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika
hataman maqdiya,
watan kana ala rabbika khataman, hataman ba khataman, hataman maqdiya, ya zamo ga ubangijinka wani abu wajibi, kuma an hukunta shi wajibi tilas. Thumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jusiya. To daga bisa siradi ɗin nan, bayan an tisga ma wuta, an gilma shi tsakanin wuta da wuta can, sai an wuce shi sai aljanna. To sannan mu tserar da masu tsoron Allah, wani duk zai take zai tsallake matattakalar. Shi yasa da yawa malamai sun fassara waqifuhum innahum mas'uluna da maganar siradi din, kamar da shi malam nan ya fassara da fassara biyu, an ce min al-mawqifi, an ce a'a waqifuhum, ku tsayar da sunan bisa siradi, innahum mas'uluna, za a yi musu tambaya. Mi za a tambaya? An jami'i aqwalihim, duk maganganun mutum sai an yi tambaya nan da ya ilahi. Nan an gaya mana, Allah ya gaya mana nan duniya, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Mutum ba zai buɗe baki yayi lafazin wata magana ba face akwai raqibun atidun, matsari halartacce, ana na ana rubutawa. To duk maganganun da kai suna na ana tarawa, kuma su ne zaka tashi a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka da kankaran nan, kowa ya iya karatu. Lahira babu wanda bai iya rubutu da karatu ba, ya ishe ka hisabi. Kuma Allah ya gaya mana har mutum zai ce mali hazal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk abin da zai kasance kenan. Duk an ka ɗauko alkiyama cikin Alkur'ani mai girma, Allah saka ma al-Imam al-Ghazali da alkhairi, can littafin shi inda ya kiyama gaba ɗai ya tattaro duk kayan alkiyama ya zuba su a cikin littafin shi. Wannan wuri ya kawo hadisai da waɗanda sun tsallake tarkon masu hadisi da waɗanda masu hadisi sun ka cire suka yas. To amma dai ya yi ƙoƙarin kakkawo abubuwa da daman gaske. To amma tun da an yi taharijin littafin, an samu gwani masana hadisi ya yi tahariji, magana ta ƙare. Shi kenan, shi littafi na hadisi abinda zai ba shi wuce wata tsallakewa, Allah ya sa wani wanda ya san sahihi da hasan da za'ifi da mawdu'i to ya zo ya yi mashi aiki. In ya yi mashi aiki ya hutar. Kamar shi Ihya Ulumuddin, kaga ai an yi mashi aiki. Kamar yanzu nan baya baya littafin da ya shahara nan wurin mu na hadisi, buguya har da shi ba aka fara karatu banda arba'una hadisan, Buguyatul Muslimina wa Kifayatul Wa'izina wal Mutta'izina. Kaga dan uwa Malam Kabiru Mau al Muhaddis, kaga yayi mashi Ithaful Mu'minina.
To kaga wannan aiki, irin wannan aiki shine za a gwada maka, to ga hadisin da ya inganta, ga hadisin da bai inganta ba. Kuma abu ne na karatu, ba son zuciya ba, ba wai da gangan ba, ba lafazin hadisi zai sa kawai a ce kawai ga hadisi bai yi ba, a'a, dangane sanad, sannan kuma ya samu lahiya a wajen sanad, sannan kuma ya samu lahiya ci a wajen matana, watan sanadan au matani. To kuma wannan ilimi ilimi ne wanda munan Allah ya yi mana baiwa da mi aka cewa wani irin karon malami wanda Allah ya ba wannan ilimi a nan ƙasar Hausa. Allah ya yi ma ƙasar Hausa baiwa da wani karon malami wanda Allah ya ba ilimin rairaye hadisi, sanin mustalahul hadisi. Wani malami ne? Allamatu Sudan, Sheikh Abdullahi bin Fodiyo. In ka ɗauko littafin shi Misbahu Rawi, hitilan mai riwaya, kuma ka ɗauko littafin shi da ya Sirajul Qari li Sahih Buhari, to kaga yana da wannan wanda ya yi wannan aiki ba ɗan ƙari ba cikin littafin shi Misbahu Rawi. Kuma an yi malamai da cikahin shi nan, an yi malami na hadisi Kano wanda ya tattara abubuwa, amma tun da bai tace ba, Malam Abdullahi Siƙa, wanga wanda ya yi Adiyatul Mu'di, malamin hadisi ne, illa dai a cikin adiya din ya kawo, ai da karanta Adiyatul Mu'di kai san mai littafin na yayi ta'ammuli da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abin mamaki, shi yana da isnadi din na Buhari, yana da komi. To yanzu Allah ya yi mana baiwa, malamai an tashi tsaye ga harkar mustalahul hadisi, ga tace hadisai, duk littafan ana yi masu aiki. Muhtarul Ahadisun Nabawi, kaga shi ma Malam Kabiru din yayi mashi aiki. To haka dai aka tabiyar littafa ana yi, ga sunan ne kaza, Tirmizi, ga shi Albani ya zo ya mashi aiki, kahin Albani wasu malamai can sama duk sun yi ba kaza ba. Abin da ɗaya ba za ka ce an wa aiki ba, yawa a yi mashi aiki Buhari da Muslim, su magana ta kare, su ba magana, don ba ka cewa ga hadisi da gangan da'ifi, sai dai in mu'allaqatu za ka yi aiki cikin Buhari. To wannan magana, waqifuhum innahum mas'uluna, ku tsaye da su za a yi masu tambaya. To duk maganganun mutum sai a zo a tambaye shi. Wanda duk ya tuba an wuce daɗa maganganun nan. Zagin wani kai an rubuta, ƙazafi kai ma wani an rubuta, jafa'i ƙanzon kurege kan rataya ma wani duk an rubuta. Allah shi ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina. Kuma hafizina ɗin nan na Allah ba su bacci, ba su angaje, ba su zuwa bauli, balle ka ce bari in sun ɗan ɗaga. Kuma ya alamuna ma taf'aluna, kuma suna sanar da abin da kuka aikatawa. In ka tsallake ka kukkulle ƙofa, ka zo da wata mata ka yi fasikanci, to su ba da su za a kulle ƙofa ba, su suna nan ne. Ko shaidan ka kasa kulle mashi ƙofa balle su. Ba shi an kai da wata mata ba wadda wani ya kirawo ta su zo kan magana fasikanci, ta ce mashi to do Allah, in dai har dole sai mu ka kallafa mun yi wanga mugun aiki, to je bi dan mana inda babu mai ganin mu. Ya ce mai sauƙi ne, ai gidana akwai ɗakin da in kukkulle iyalina ko ƙofar ɗaki na uku ba su bi, ko falo na uku ba su iya ratsa nan in kukkulle, akwai wuri. Ta ce to. Suka tahi nan, ya yi ƙoƙarin kukkullewa, sai ta ce mashi to amma ina ganin ga wata ƙofa can fa baka kulle ba. Ya aza kujera ya hau ya diddi ba inda duk ya ga wani haske sai ya ɗan kulle. Ta ce bawan Allah, wallahi ga a can ana ganin mu. Ya ce haba jama'a ga ina aka ganin mu, ki diba duk ƙohohin ga na sa kwaɗo na kulle, wallahi ga a can ana ganin mu. To ki gwada man waƙa ganin mu. Ta ce Allahu jalla jalalu, wallahi Allah yana ganin mu. Daga nan ya bari. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'ata wala annama tukhfi alaihi yagibu. Kada ka aza abin da kalla kaka boyewa yana hakuwa. To su waɗanga mala'ikun duk inda ka kutsa sai sun kutsa, a inda duk za ku tabka wani abu suna nan ne.
Su ba iya tare su. Ya'lamuna ma taf'aluna, haka su waɗannan mala'ikun suke. To maganganun mutum gaba ɗaya duk sai su tattara, sannan a tambayi aqwal, sannan wa af'al, a tambayi ayyukan mutum, wa mu'taqadihim wa mu'taqadatihim, aqidodi. Kaga in ka ɗauko wani wuri sai a zo babin aqida, shi ya awwalul ashiya. Wa alam bi anna awwalul wujubi an ta'rifa rabba, farkon wajibi sanin Allah, shi a farkon wajibi. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani, a ware gyara imani. Al-aqidatu awwalan, al-aqidatu awwalan. Duk kwaskwarimar da an kai abu in babu aqida, kamar gini ne, sai ka zo ka samu bulo mara kyau, mara ƙwari, aka cika siminti, sai aka yi ginin haka nan, ba asasi mai kyau, rodin da an daidai a sa duk ba shi an ka sa ba, amma can sai ka zo an ka yi filista mara kyau, amma wurin henti sai ka dibi hentin da ya kona irin henti kyalkyale, ka zo ka shahi, ka dibi tsadaddun ƙwayaƙwayi da fankoki duk ka zo kasa. Mi a ƙarshen gidan nan?
Rushewa.
Wannan ɗahe-ɗahe da mi yana kuɓutar da shi? To in tauhidin ka ya roshe, akar makallahu, wallahi abu ya lalace. Duk abin da ka yi da sallaka da komi duk ba ta tsere da kai wurin Allah. Illa mana atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo ma Allah da lahiyayya zuciya mai tauhidi, mai aqida, mai tauhidi ingantacce. To walwawu wai la tujibu tartibi, wagga waw da an ka sa bata wajabta tartibi ba, wata qadimul hashar ila nari, domin an fara gabatar da tattarawa zuwa wuta fi zikri li annahu ashaqqu wa awhashu, shi ya tsanani, shi mai kewa ala sami min alwuquf, don garan nan babu bala'i. Allah tsare mu da bala'in da mutum bai taba ganin irin shi ba, kama a yanke hukunci a ce ayi wuta da mutum. To shi a siradin nan wurin farko tauhidi, duk wanda bai da tauhidi bai tsallakewa. Don haka a wurin farko Yahudawa da waɗanda suka mutu suna Yahudawa, Nasara, Maguzawa da ilmaniyawa da mulhidina da dukkan waɗanda ba su yarda da bauta ma Allah ba, ba su da tauhidi, duk faɗa za su, har da ahlul kitabin da sun kafirce. Ai Allah shine ya ce haƙiƙa waɗanda sun ka ce inna Allaha salisu salasa sun kafirce. Kai kana da wata kwaskwarima da zaka yi? Babu yadda zaka yi, abin da Allah ya riga ya ce. In dai kana so ka dawo ka shiga musulunci, udkhulu fi silmi kafa. Baka cewa ka yarda da wasu annaba, baka yarda da wasu ba, ka yarda da lahira, baka yarda da kaza. Ai in baka yarda ma Allah da habibuhu wa rasuluhu ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, malan ka bata a yanzu. Duk duniya yanzu ƙofa guda ta zuwa ga Allah, ƙofa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne ƙofa Allah, duk mutumin da ya ce yanzu zai zo ma Allah ta waninka bai shiga. Kowane ne kan raba gare shi sai in shi ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ya zo maka da wani abu ya yi maka kwaskwari ma yimi in ya saba ma aikin manzon Allah, to fa huwa raddun. Kun ji wani ƙalubale na man amila amalan laysa alaihi Amruna fa huwa raddun.
amruna.
Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
minhu
Kaga dole sai dai an tsaya bisa ga abin da manzo Allah ya karanta. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Qul adi'u Allah wa adi'ur rasul wa in tudi'uhu tahtadu. Shi Allah ma canja ya kan shi ya ce man yuti'ir rasula faqad ada Allah, saboda shi sananne ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. To in ba annabi manzo ba, ba wanda anka ba wannan dama. Ba wani mutum wanda anka ce in ka bi shi ka bi Allah. A'a, ko da Hausa da ka karin magana, bin na gaba Bin na gaba bin Allah.
bin Allah.
Akwai gyara ga karin magana ga komi komi. In ka bi na gaba shikenan. In ka isko ofishinku na gaba suna kwashe kuɗin jama'a, kai ma ku kwashe ko abi na gaba. In ka isko shugabanni na da suna zalunci, kai ma ka bi na gaba. Ko shi aka nihi ba shi ba, ina ba zai yau ba. Bin na gaba in bisa ga hanya Allah, shi abin Allah. Innama da'atu fi ma'rufin.
To za a tambayi tauhidi, a je sallah, azumi, zakka, hajji, wanga kowane tunda shi rukuni ne na musulunci, rukunin addini ne, za a yi mishi tambaya. To abinda duk ya hiwa ya bisa ga siraɗin nan wurin tambayoyin nan, idan ya tabbata kan wurin siraɗi ne, to wurin tambayar abinda ya shahi haƙoƙan iyaye da sadar da zumunta, an ce wuri guda za a tambaye su. Ka bi Allah, ka mutu da tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, an zo sallah baka taɓa wasa da sallah ba, an zo azumi, azuminka na ƙwarai, wurin zakka ka ba da haƙƙin Allah, duk an biyo nan ne, an zo har ga hajji, duka ka yi sallah, ka yi hajji, duk lahiya lau. To amma wani inda za a samu matsala wajen iyaye, bai biyayyar da ya kamata ga iyayen shi ba, bai mutunta iyayen shi ba, bai girmama iyayen shi ba, ya ci amanarsu, ya ci masu mutunci, ya walakantar da su, ya yi, ya yi. Shi kuma kamar yadda an ka karanta kwanaki, la yadkhulul jannata aqul liwalidayhi, wanda ya saba ma iyayen shi ya kangare bai shiga aljanna. Ya kai ko shahada kai fi sabilillahi, shahada wanda ya ba da rayuwar shi yayi shahada fi sabilillahi, abu biyu ka kawo mashi kange shiga aljanna, amma bai shiga wuta shi wanda ya shahidi shahada. Amma yaga ana wuce aljanna, shi ko abu biyu ka kawo mashi cikas, haƙƙin uwaye da bashi. Ai shi yasa hikimar da annabi ya ce ma wannan ya rasulullah, wannan sahabi da ya ce na zo wurin jihadi, na baro iyaye na suna ta kuka, nake ta batunsu saboda suna da buƙata gare ni, ni kai musu komi. Shin kana nihin suna nan dare? Suna nan dare, suna da buƙata ta, nake ta batunsu. Ya ce a'a, ba ni son jihadin ka, fa fihi ma fa jahid, je can wurin su kai jihadi, abinda za ka yi masu jihadi ne. Kaga wannan kenan. Kaga wanga wanda ya shahada ya tai aljanna saboda ya yi shahada fi sabilillahi, sai haƙƙin uwaye ya zo ya tare. A jawo shi magana wuta, kuma babu wuta ga wanda ya shahada ya ba da ran shi fi sabilillahi, babu wuta gare shi. Don haka tsaya su a araf. Haka ma bashi. Shi yasa wannan sahabi da ya zo ya ce ya Rasulallah, yanzu idan na yi jihadi ni fuskanci kafiran nan aka kashe ni don ɗaukaka kalmar Allah, aljanna ne yayi, ba abinda zai hana ni shiga aljanna. Ya ce babu, mutuwa kaɗai. Wani wuri ma sai annabi ya ce mashi sallallahu alaihi wasallam ga wata riwaya, sai kai da wuta sai ta hillata kasamin halatta rantsuwa Allah. Mi an rantsuwa Allah waccan da muka karanta da zo, wa in minkum illa wariduha. Sai ce to shikenan, an gafarta man komi ya rasulullah. Ya ce komi ya daga, sai annabi ya ce dawo dawo, illa daina, amma ban da bashin mutane. Kaji wata abin bashi. Shi yasa an ka kyarga cikin kaba'ira, babban zunubi da haɗari da tashin hankali, mutum ya ci bashi ya ƙibiya. Sai mutum kaga ya ci bashi bai tare da dukiyar biya ba, wani ma ko da ya anshi bashin bai da niyyar biya. Kuma gashi ko cikin kabari ɗaurare kake, cikin kabari. Ga hadisi ingantacce, an zo a yi masahabin annabi sallah. Mu dai ba sahabbai bane, kowa ya sani ko sahabin annabi an ka zo a yi ma sallah sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ya ce to an daidaita, a daidaita sahu. Sai annabi ya tuna ce a alaihi dainu, ana bin shi bashi? Iya, ana bin shi bashi. Ya ba abin biya? A'a. Sai ce to bismillah. Annabi ya janye, ya ce to ku yi mashi sallah, sallu ala sahibikum. Ni ba zai mashi sallah ba, saboda da annabi ya ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, an gaba. To bashi wa ya zan yi da bashi shi? Sai Abu Qatada, wani mai kuɗi mai taimako, ya ce ya Rasulallah, na ɗauke mashi bashin, ka yadda za ka biya? Na yadda, ya dawo a kaina. Annabi ya ce to a daidaita sahu. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya yi mashi sallah.
Mu yanzu in an mance da bashi mun mance da shi. Ɗabi'anmu in an mance da shi mun mance da shi. Har ya kai cin bashin na keta da mugunta. Kuma ai ma yana cikin abin da ya karya kasuwancinmu. A ci bashin ɗan kasuwa a ƙibiyan shi balle ya samu riba, balle jari shi ya ƙara ƙarfi. Ai yana cikin abin da ya mai da mu baya. Amma ba sayayya gare shi, wanda ka kwashi kayan shi dan nan bai koma ganin ka, sai a bar sayayya gare shi, shikenan sai ka koma ga wani. Da wuya ɗan kasuwa wanda bai koken bashi. Yau ta kai ko ka rubuta ba bashi, wallahi wani sai ya yi sanya da ya aishi bashin nan naka. Dan akwai wani wanda shi shagon shi ba bashin ya rubuta hili, ran nan sai wani zo ya mashi sayayya da yawa, ci to sai an jima. Ran ne sake dawa ya sayayya da yawa, ran ne sake dawa ce ba ni kayan nan irin na jiya ƙara man. Ya yi sauri, yana ma cin abinci, haba ya yi sauri aji abinci ya ƙaro ya zuba. Sai lissa ce a kai tsaya tsaya tsaya, na tuna kuɗin gaba su kai, ya za mu yi da kai? Ce a to ya Alhaji inda za a kawo da sai ce a rubuta yanzu ne, a kila ma ina ta gida in kawo. Ya zambi ya bashi, sai da an ka tai wurin wani malami an ka zanna, ana magana zuwa wurin 'yan sanda, ana magana zuwa ina ne, dan nan bashin nan shikenan. Kaga duk dubara shi ta ba bashi, to yayi mishi dubara ya anshi bashi. To kuma inda bashi, ai bashi ibada ne, an san bashi halal ne, to amma a biya kuma cikin daɗin rai. To bashin nan da kacci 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 yana can duhu an tara. Shi yasa sai ce in kana bi ɗan mahaukata, mahaukatan mutane, sai mutum kaga ya ci bashi bai tanadi dukiyar biya ba. Irin wannan mutum gakka gazgata hankalin shi. Shi yasa Allah ya ce ai ko gado ba a raba sai an biya bashi. Yau da mutum ittifaqan yau ɗin nan Allah ya ma mutum rasuwa, duk kaddarar da ya bari miliyan 10 ta kama, ya ban mata huɗu da ciki, ya bar yayayyu, ya bar 'yan firamaren da an ka koro daga makaranta, an ce an baka su takardun su biya kuɗin makaranta, babu ko buhu guda cikin gidan. Mi za a fara da shi?
Bashi.
A ba waɗanda cikan nan haka nan. To ga shari'a musulunci babu ruwan shari'a da waɗanga cikan na, da waɗanga jarirai da za a haihuwa, da waɗanga 'yan yayayyu masu cin abinci, da waɗanga da kuɗin makaranta, gaba ɗaya a tattara kuɗin na a miƙa ma mai bashi miliyan 10, magada a ce to Allah ji ƙanshe mashi rahama sai an ji ba. Kuma waɗanga saura 'yan uwa kowa ta ya bi da a ciyar da su a taimaka, shikenan. Shi a shari'ar musulunci in dai ba masu bashin na an ka tattauna da su ba, sun kai sadaka ko an ka roƙe su, to di ba munin bashi. To ka je bisa siraɗi da basussukan mutane. Jama'a abin fa sai an yi gyara. Gaban wani mutum wanda za ta shahe mu wannan, gaban wani mutum yana tsaye wurin mai wani mai sana'a, sai ga wani yaro ya zo ya ce malam wane ya ce ka bakka shi abin nan na dubu na kaza. Sai wannan mai sana'a ce je ka ce ba ni bayarwa. Sai duk sun ka kalle shi nan, saboda malamin fa babba ne, ana ji da shi, ana ji da shi a jihar Zamfara. Sai ce tai suka ce haba kai koya zaka wa malami haka? Sai ce mai yaro baka na littafi. Ya ce ka ganin bashin shi ne, ni kulle ni ce ai ma addu'a, mun ka aza sabon layi, kuma ni kulle ni ce na yahi, mun ka aza sabon layi. To kashe ni zai yi da bashi kenan ne, bai ci aka amana. In yana malami bai cika alƙawari cewa an kai malami kai ya biya bashi. Suka ce a to lalle ba mu sani ba, Allah shirya shi, Allah shirya shi. Ka gani wallahi gaban mutane, gaban mi an kai haka nan ne. To kaga irin wannan kenan. To za a tambayi duk waɗanga abubuwa nan wurin, za a tambayi haƙƙin uwaye. To haƙƙi mataki na ƙarshe wanda duk ya hiwaya a wurin tambaya, ka tsira wajen uwaye, ka tsira. To wani ya tsira wajen uwaye amma bai tsira wurin matar shi ba, kamar yadda mun ka waɗi ran nan. Wallahi wani saboda haƙƙin matar shi zai ta yi wuta. Don wani mulkin kama karya yake cikin gidan shi.
Wani azalimi ne, bar ganin shi azalimi ne a cikin gidan shi. Wani yana nan yana cin amanan matan, bata san inda za ta je wa kanta ba, ba ta da kowa, ba ta da komi. Wani abu da aka yi, malam, sai ka ce tatsuniya, a ce mutum ya zo da mata su yi shekara da shekaru, su yi haihuwa haihe-haihe, ya zo ce kai ku zo nan matan, matan amarya zan yi. Suka ce to Allah sanya alheri da sauransu. Ita uwar gidan ta ce to ina za ka aje ta? Saboda shi gidan iyakan gidan ɗaki uku. Sai ce nan gidan zan aje ta. Uwar gida ta ce to nan gidan ina? Ya ce nan gidan. Dole watanku ko dai ta koma zauren can. Zauren ɗan ƙarami ne, ƙafa 6 faɗin shi, ɗan kwano ne a sama, ba ko kwali sama. Ko dai watanku ta koma can zauren, ko kuma in ba ta saki yanzu. Uwar gidan ta ce har yau dai ita ka magana, ta ce amma mai gida a ji tsoron Allah, ce ke ce za ki koma. Na ga take-taken ki, wallahi tallahi ke za ki koma. Ɗanta ya ce amma dai baba wanga hukunci, ya ɗauko icce ya bi shi da gudu. Makwabta na riko ta ku bari in buge shi gaba ɗaya. Jama'a, matar gaba ɗanta shi mata biyu gare shi, ɗanta ma kuma gaban shi an kai wanga kaliya. To ya an kai ƙarshe aka je aka faɗa ma wani malami, malami ya mishi magana ce malam kai ma aurensu, ni adda gidana ya da nuso zan yi. Ya ce a'a, musulmi bai cewa wa da ya so zai. Ya ce to ka kahirta ni, ce kahiri nake. Ya tashi yabban malamin. Kuma wallahi an kai haka, domin ita an ka zo an ka ce to ci ta ce ni ku banni, ɗiyan ta ce ma ɗiyan in ku banni, ni na san inda da hito ko da inda naka so in kai. Ta ce ba ni da uwa, ba ni da uba, ban da kaka, wa na guda wanda muke uba guda. Kuna ganin in na tafi ganin gida biyar ɗakuna ni kai, babu ɗaki gidan nan ne. Ƙauyenmu inda aka ɗaukar ruwa sai an yi kamar mil 2 a je a samu ruwa. Nan garin gaba ni da kuɗin da zan kama haya kwana guda, ba wai magana wata guda ba. To bari in hankuri in koma can niya. Ɗiyanta na kuka ta kwashe ko matsanta ta koma can niya, kuma an kai auren. Iyaka dai abinda Allah ya yi, ashe bai san irin wanda ya auro ba. Wani lokaci Allah yana mai da martani nan take. To ran da ta gama su kan bai ji daɗi ba, ta fashe mashi talabijin, ta ɗauki rikoda ta buga mashi ga kai, ta yi menene. Wallahi makwautan sun tabbatar da sai da ya nemi agaji a agaza mashi. Ƙarshe hito gaban jama'a ya ce maciya amana, na sake ki. Shi mai faɗin ya ce wata riwaya da ya ce saki 10. Kaga an ci amana, haba. To yanzu don Allah wannan shi adalci? To wani in ya auri wata sai ya mai da wata kamar ya share gida. Allah da ya ce ma auri biyu ba cewa yi fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana ko biyu ko uku ko huɗu. Amma sai Allah ya ce in ba ku iya adalci matsalar nan ta rabon kwana da haƙoƙa, to fa wahida, ku tsaya ga guda. Kai gudan ma in ba ka iya ba ta haƙoƙanta, to au ma malakat aymanukum, in akwai ku yangaje ku yangagga da in ta haihi ɗiya ba naka ba ne. Allah ya faɗi haka. Annabi musallallahu alaihi wasallam hadisi sahihi ya ce duk wanda aka aure da mace biyu zuwa uku ko huɗu sai ya karkace ga wata gaba ɗaya, karkacewa ba ta cikin zuciya ba, ya karkace gaba ɗaya hita batun saura, to zai tashi ranar alkiyama wa shiqquhu ma'ilun. Wata riwaya annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wa ahadu shiqaihi ma'ilun, ɗayan sashen jikin shi ya karkace yana tahiyar kwaguwa, za a yi ta take shi ana bankaɗe shi ana wuciya saboda zaluncin da ya yi. Allah shi ya ce wala tumsikuhunna diraran, Kada fa ku riƙe mata riƙon cutarwa, ga ku riƙe su lirara. To kaga in ka kalli wani abu tun nan wurin sha'anin zamantakewa iyali, wani ba da kyau ya kai ba. Su kuma wasu matan amma ta ba aure da ta yi aure, don ta yi aure ba ta san ƙa'idodin aure ba, ba ta san dokokin aure ba, ba ta san girman mijinta a kanta ba, kuma ta zo ta yi aure. Da ta yi hankuri tun da ba ta iya tsaye da dokokin aure, ta je ta samu 'yar sana'a ta ta kame kanta, ta yi suya galata ko ta yi tallan abin da za, don wata halakar da kanta za ta yi. Ba ta ɗauki mijin da kima ba, kowa na da daraja banda mijinta. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ce maki yayi, malama, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan hori wani mutum yayi ma wani sujada, na rantse da Allah, kun ga sai da Annabi ya zo da lamna rantsuwa, na rantse da Allah da na ce mace ta zan faɗuwa ta yi ma mijinta sujada, to sai dai ba a yi ma wani sujada ban da Allah. To sai ki waye gari ba ki ganin kiman mijinki, ba ki ganin darajar mijinki, kina walakantar da shi, kina cin amana shi, har da yanzu da aka cin amana ɓoye ga mijinki, amma wasu ƙattina can ta WhatsApp da menene su kika hulɗa da su. A hita a ci amana in an hita, a shigo da wani ma cikin gida, ai iyakar yaudara kenan, hiyana. Ba mutuntawa, ba ɗaukar shi da daraja, ba kimanta shi, walakantar da mijin gaban 'ya'yan shi. Har dai in Allah ya sa ita tana da ɗan wani abu, shi mijin abin ya ɗan yi dan abin mamaki. Wani in ya faɗi, don wani bai sai da ashe ya yi rikodin, don da ta zo, da aka zo gabana ta ce a wallahi ba ta ce ba, billahi lazi ba ta ce ba. To ni ban so ya dawo ya ce a'a ta yi tsaye ta ce ba, ni ce mishi tunda ta ce billahi lazi, don Allah ka bari. Ya ce amalan ya za ta sha billahi lazi ga abin da ta ce? To ina ka samu tabbacin ta ce? Na yi ɗauka. A to dami za ka ɗauki maganar ta ba ta sani ba, kuma kana ɗaukan maganar ta cikin hushi. Amma dai ƙarshe cikin maganar sai ga shi gaban ɗiya tana ƙaton banza ko ci da mu ba ka iya yi. To ba aka dai samu aka gyaggyara. To ita ma mace ta san fa matsayin aure da matsayin miji, ta mutunta miji, ta girmama miji. Ki duba aure ɗaya kai babanki da ya haihe ki da innaki da ta ɗauki cikinki, suka baki abinci da abin sha, su yi maki wanka, su baki sutura, hakki girma. Amma yau saboda daraja aure sai ke nemi izinin miji ki gano su. Abinda ɗan shari'a ta ce miji bai isa ya hana ki ganin su ba gaba ɗaya ko? Amma dai sai ke ce ina so in ta in gano baba ko in gano inna, shi a shari'a. Ke ga ki san cewa harka aure ba wasa ba ce. To wata mata ita a wannan mauƙifi saboda haƙoƙan mijinta za ta shiga wuta. Wata kuma a'a, saboda haƙƙin kishiyarta, abokiyar zama, ta ci amana abokiyar zamanta, ta musguna mata, ta sa an mai da abokiyar zama wata abi ƙaurace ma cikin gida ba a komi da ita. Wata mata je wurin sihiri, don mugun kishi babu inda ya kai sai ya kai ga kafirci. To dukkan mu mu taru mu ji tsoron Allah, dukkan mu mu taru mu ji tsoron Allah. Mun isar da saƙo a wurin maza, mun isar a wurin mata. Ran da mun ka iso da wannan saƙo muka faɗi irin wanda muka fara waɗi na maza, har wata ta rubuto takarda, malam da Allah ya faɗa musu, na mata mun ka faɗi ran nan da aka faffaɗi irin wanga na mata, sai ta rubuta da Allah mala a faɗa ma maza haka, su ma a faɗa musu, tunda su gare wata a yi masu wanga wa'azi wanda su mata irin wanga da ni faɗi yanzu. Har ni faɗi cewa ku duba mijinki in yan rasu, in ba ciki gare ki ba sai ke wata 4 da kwana 10 kwalli ba ki shafawa, man shahi ko miloniya kike ba ki shafa man shahi mai ƙanshi, balle sarƙar zinari, balle ki ɗaura lalle, balle ki kitson kwalliya, ba ki zuwa wurin biki, ba ki zuwa duk wata sharholiya saboda girman miji. Amma mahaifinki kwana 3 ɗaya an ka ce ki zaman makokin shi da mahaifiyarki. Kun ga aure ba wasa ba ne. To an ka faɗa musu su aure ba wasa, da an ka kawo wurin maza wanda mun ka fara faɗi ɗazu, su kuma da mata suke wasa, wanda maza suke wasa da haƙoƙan iyali, to irin shi ne sun ka ce a faɗa ma maza. Kamar yanzu ɗazu ai mun faɗi ɓangare guda, To yanzu sai an kada an ka wadi kuma ɓangaren su mata ɗin. Jama'a, manufa wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara. Ba magana wayewa an ba mata ƙarfi, wayewa maza an ka ba goyon ba, a'a dai mu ji tsoron Allah. Kowa ya san laihin shi, kowa ya san wace irin gwamnati a gare shi cikin gidan shi. Kuma ka Allah zai tambaye ka ga gwamnatin gidanka, shin ka yi aiki da umarnin Allah ga gwamnatinka, wa ashiruhunna bil ma'rufi, ko wani constitution na shedan can wanda ya ce ka musguna mata, ko da shi kaka aiki? Nan kana cewa ba kan bin constitution gare su abin da ya saba ma Alkur'ani, ko haka yake? To Ubangiji shi ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi. Kirawan ga Annabi bai taba kiran mata shi ba da girmamawa ba. To amma mu da walakanci, zaka ga mace ta yi karatu gwargwado, mallama ce, ta haihaye da sauransu, amma wallahi wani da ita da akuya gidan duk da kai ba ruwan shi da abin nan, babu rahama, babu jinƙayi, babu tausasawa. Yaro ɗan jami'a ya dawo jami'a hutu, akwai abokin shi ya bugo waya ya ce ma nan abokina zai biyo wuri na kuma zai kwana nan ya wuce. Kai, inda ya sani da ba a yi da wannan yaro bai biyo ba. Yaron yana shigowa ya zo ya faɗa ma uwan, kuma uban ma ya sani, amma ƙyas guda sai isko daga uwan, uban ya tambaye ta, ke ina abu kaza? Shikenan ta ce wallahi kaza kaza, sai kunduma mata zagi gaban yaron ga gaban aboki. Yanzu daga kaza baka tsaya kai bincike baka ka zagi na, wallahi ina kakkare ki yanzu, baki kashi ciya zani, zan tattake ki in kakkare ki. Ya dinga zuba mata mummunan zagi. Yaron nan sai yana kuka, shi ma abokin shi na kuka. Ba abin da ya ce ma yaro, a in kana iya rama mata ka rama mata. Dan Allah yanzu wanga irin dabbanci yayi wanga dabbanci. Abinda an ce mace in yaranta sun dan girma sun sa abinda aka suka yi, to in za ka yi faɗa da ita, za ka yi mata faɗa matarka ce, to ka kori yaran ka kira wata gehe daga kai sai ita. Da Allah irin wanga yayi daidai? To Allah ya san kowane mu yanzu yayi ka riƙon gwamnatin gidansa. An fahimta? To mu ji tsoron Allah don wurin siradi can koli, haƙƙin maza, haƙƙin mata, haƙƙin ƴaƴa, duk nan za a tambaye shi. Allah ba mu ikon gyarawa. Sai Allah ya ce fahaduhum ila siratil jahimi waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasaruna. Me yasa wai ba ku taimaka ma junanku? Can duniya ai kuna taimaka ma junanku, to me yasa yanzu ba ku taimaka ma junanku? Bal humul yawma mustaslimun.
بل هم اليوم مستسلمون.
Kai bari su kan yau duk sun miƙa kai. Ba nan duniya aka cewa abi Allah ba, wani yana tsageranci, wani yana ɗaukar kai, wani ma ya nuna an ƙiya. To lahira mustaslimuna, duk masu jawowa ne, ba ɗan tawaye lahira, ba ɗan ta'adda, ba tsagera, ba shaiɗani can niya. A'a, kamar yadda nan duniya akwai shaiɗannu, akwai tsageru. Na'am.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum, sashen su zai huskanto, ya tasa'aluna, suna tambaya juna, ala ba'alin, akan sashi. Wai wace irin tambaya? Ta zargin juna, wai ta khasamuna, ta husuma da juna. Duk wanda ya batar da kai sai kun faɗa, duk wanda ya fara jan kaga hanya mugunya sai kun faɗa, duk wanda ya fara koya maka wani aiki na haramun sai kun yi tsinene ne ya da faɗa a wannan wuri. Qalu.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Qalu, sai mabiya su ce ma waɗanda suka bi, ai bayanun littasa'ul, wai tambayar da za a yi kenan ne, ya tasa'alu da alwaqi bainahu. To gashi, innakum, lalle ku, kuntum ta'tuna na anil yamini, ku ne ka zo mana anil yamini, daga dama, ku zo mana daman mu don ku ja mu zuwa ga banna mu bi ku. Malam ya ce shi anil yamini ɗin nan yana da fassara huɗu. Shi Malam Abdullahi, ai an aqwal wujuhi wa aymanihi, yamini ta ƙarhi, kun sa akwai yamini ta ƙarhi, akwai kuma yamini an jihatil khairi, watan ta huska ta alkhairi, ka annakum watan tanfa'una na nab'asane fata bi'nakum, kamar kuna unhanin mu irin unhanin wanda ka kira yana tallafawa, sai mu bi, sai mun ka bi ku wa halakana. Kaga musta'arun min yaminil insan, an aro shi daga damar dan adam, allazi huwa aqwal janibaini, ɓangaren dama yahi ƙarhi daga cikin sassa biyu, wa ashrafahu wa anfa'ahu, kuma shi yahi ɗaukaka, shi yahi amfani. Fasara ta uku kenan.
Ko kuma anil yamin a alquwa wal qahari, ai qahartumuna, rinjaya ta kai ka sani ga wagga hanya. Haka mutum zai ce ma mugun aboki ko shugaban shi. To fasara ta biya au anil halafi li'annahum kanu, ai ana nihin in ba watan cewa Allah ta'atuna na anil yamini, an fassara shi yamini rantsuwa aka nihi. Ku kun ka zo kun ka rantse mana da Allah kan gaskiya kuke. Nan da malamai sai da malaman da sun ka ja mutane sun ka bata. Malam, kai ka hau abin wa'azi, kai ka hau mimbari, ka rantse da Allah bisa ga gaskiya kake, ashe bisa bata kake, ashe bisa bid'a kake. Malam, ka kai ni ka baro, kan raba ni da tarkin manzon Allah. Duk za a yi wannan ne wannan. To shine Allah yake faɗin wannan, innakum kuntum ta'tuna na anil yamini qalu.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Qalu, sai waɗanda aka biya shugabanni su ce a'a, bal lam takunu mu'minina, ku ba mu'minai ba ne. Innama yasduqul idlal minna, yana gasgantuwa a ce mu min kabatar da ku, allau kuntum mu'minina, inda mu'minai kuke. To ai ba mu'minai kuke ba. Faraja'atum anil imani ilaina, ku kun ka ba imanin ku, kun ka dawo wurin mu. Ai kuntum balina fi anfusikum, ai mu ai kun kasance wa tabbatattu. To daga nan daɗa za a tashi wurin wagga ja'in ja tsakanin shugabanni da talakawan da suka ɓatar, tsakanin abokai da waɗanda suka jawo suka ɓatar. Duk wani wanda ya ɓatar da wani, duk wanda ya ɓatar da wani, ranar za a isa isa. Don haka kada ka yadda wani ya ɓatar da kai. Lahira ba hujja ba ne ka ce ani wani ya ɓatar da ni. Kada ka yadda da mugun aboki wanda zai ja ka ga tafarki mummuna. Da'a ma waga da Allah ya ce innama da'atu fi ma'rufin. Komi shugabancin mutum in ya ce a saba ma Allah ba a saba mashi. Komi ragwama da kujerar mutum da girmanta, in ya ce ka saba ma Allah ba za ka saba mashi ba. Innama da'atu fi ma'rufin. Wasu habban nan da annabi wani sarkin su ya ce ya kunna wuta ce ku tashi ku shiga, har wasu sun tashi za su shiga wuta tun da shi a amir. Sai wani ya ce a'a, gudun wutar ga mun ka baro addinin da muke a kai, ni ban yadda ba sarki. Aka yi takaddama, aka ce to bari a zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma waɗannan da kun shiga wutar nan da kun wuce, da sai jahannama. Ai da nice ai da'a ga shugabanni fi ma'rufin, wa ya ce maka in wani yayi saban Allah don yana shugaba sai a bi shi? Ba a ce ka runce ido ba, shi shugaba duk abin da yake ce daidai ne. Don haka sai an ji tsoron Allah ga abin da ya shahi irin wannan makauniyar da'a. Ba wanda aka yi ma makauniyar da'a ko mallami ne. Wala yuda wa alimun fi baɗilin, in ji Malam Abdullahi Gwandu. Malami ma ba abin shiga ɓanna. Da kaga malami ya kauce ba ta farki, to sai dai kai fata Allah mai kai da shi, amma ba ka bin shi ka ce tun da dai malam wane ya ce a'a. Yanzu akwai haɗarin da ya yi yau a ce wai shekara ta 2000 ga miladiya 2021 wani ya hito maka ya ɗauki sahabin annabi ya ce babu shi, ka ce a lalle sadaqallahu lazim babu shi. Ya ɗauki su Sahihul Bukhari diya walwale, ka ce eh lalle. Yayi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan magana, ka ce sadaka, kai mashi kabbara sadaka. Haba, ai iya kabacewa kenan ne. Allah kare mu.
Allah ya saka da alhairi. Kafin saƙonni da tambayoyi, wasu bayan Allah sun ruto cewa Allah suna neman addu'a a yi ma ga malam da kuma sauran al'umma musulmi da su yi ma waɗannan bayan Allah addu'a, wanda suka hada da Malam Ibrahim ɗan mutumin sarkin gida na gidan rediyon jihar Zamfara, Alhaji Hamisu Labbu ɗan jarida da Malam Abubakar Maiwada.
To dukkan su muna yi masu addu'a, Allah gafarta musu. Akwai Musa Muhammad wanda shi ma muna yi mashi addu'a, wanda inda yana da rayuwa da Malam Nasiru Harun da yanzu suna nan duk muna tare da su. To da duk su Malam Alhaji Aliyu Morike da dukkan su muna yi masu addu'a, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Na'am.
A yau muna 13 ga watan tara, watan musulunci na shekarar musulunci ta 1443, daidai da 14 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Akwai saƙonni kamar haka. Wani bawan Allah ya aiko naira 1000 yana neman addu'a wato ga mahaifiya ta, kuma Allah ya biya, wato Allah ya biya mashi bukatocin shi. An aiko yaro da kayan sawa ga 'yan gudun hijira. Hajiya ta aiko da sadaka wato da saƙo kamar haka: naira 300, Allah ba ɗiyarta miji.
Na ƙwarai, ₦300 ga 'yan gudun hijira, ₦400 Allah ya taimaki ɗanta ga shari'ar da yake yi. Alhaji Shehu ya ba da Alkur'ani mai girma, wato littafi da littafai guda uku neman addu'a ga mahaifanai, wato ga mahaifanai, Allah ya ji kansu da rahama. Aliyu Ishaka mai lemu ya aiko da ₦1,000 neman addu'a ga mahaifa ne, kuma yana neman addu'a ga malam sauran 'yan uwa musulmi. Ya ba da, yana biya wasu bashi, Allah subhanahu ta'ala ya ba su ikon su biya shi.
Amin.
An aiko da ₦50 neman addu'a. Wani bawan Allah yana neman addu'a akan jarabawa da za ya rubuta. Wata mata daga Kano ta aiko wa ₦500 neman addu'a ta hannun Malam Bashar Kano ma. Wani bawan Allah yana neman addu'a Allah ya hore mai abin sayan mashin. Wani bawan Allah ya ba da ₦200 neman addu'a ga wato ga kakanninsa da iyayensa. Wata mata ta aiko da ₦100 a yima Alhaji Hamisu ɗan jarida addu'a, kuma Allah ya bata miji na gari. An aiko da ₦200 neman addu'a ta hannun Hassan Kanoma. Wata bayan Allah ‘yar uwar Alhaji Sani Bawo mai hatsi ta aiko da ₦500 a yi mashi addu'a. Allah ya shirya mashi wato ɗiyansa.
Amin.
Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi daga GRA, an aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira ta hannun Malam Suleiman. Wata mata ta aiko ₦1,000 neman addu'a ga iyayenta, ɗiyanta, ₦500 ga 'yan gudun hijira. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma da ₦2,000 a yi ma mahaifanta addu'a, Allah ya gafarta masu.
Amin, amin. Dukkan su muna yi musu addu'o'i, Allah ya biya musu bukatocinsu, ya biya mana. Marasa lahiya Allah ba su lafiya.
Amin.
Daga cikin waɗanda musamman akwai ɗan uwa Malam Murtala Sabi'u, wanda shekaran jiya da jijjihi aka shiga gidan shi an ka ɗauke mashi ɗan mashin wanda yaka hawa yana zuwa makaranta, yana shine basa na Kulliyatu Zahara. To Allah mayan mashi da alkhairi.
Amin.
Kahin shi shi ma principal namu har yau dai na Kulliyatu Zahara, Malam Ismaila Abdullahi, shi ma an ka isko shi gida kahin azumi an ka ɗauke ɗan mashin ɗin da ya ka hawa tun daga tsaune yana zuwa. To duk dai jaraba da sun ka samu. To da shi ma wannan bawan Allah wanda ya roƙi abin da zai hau mashin, muna roƙo ga Allah ya ba su, ya sauƙaƙe musu, kuma ya tsare mana ababen hawanmu daga sharrin barayi.
Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum, ga Alkur'ani mai girma wato 10 nan ta hannun Malam Hamisu Abubakar, biyu waƙafi zuwa ga tsohuwata, biyu ga mahaifina, ɗaya kuma ga ɗana da ya rasu, biyar kuma a sa masallaci fi sabilillahi.
To Allah
kuma ga ₦3,000 nan daga Abdullahi Maradun, 1,000 a bawa malam, 1,000 a bawa alaramma, 1,000 kuma wato ₦1,000 a bawa ɗan jarida mai karantawa. Don Allah ya addu'a, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya.
Ai ba sai ka tsaya ba, tunda bai wa shi ɗan jarida karanta ɗaya ka yi, shi karanta saƙonni ɗaya ka yi, ba abin nan ba. To Allah saka da alhairi. Na'am.
Wata mata ta aiko da ₦50 neman addu'a wato za ta rubuta jarabawa. An aiko da ₦500 a yi ma Hajiya Safiya Muhammad Musa Ƙaura addu'a, Allah ji kanta da rahama.
To amin.
An aiko da Alkur'ani mai girma biyu neman addu'a ga mahaifanta, wato ga mahaifanta ta hannun Suleiman mai littattafai. An aiko da ₦70 neman addu'a ga mahaifi daga mahaifinta da Alhaji Ibrahim na Idda. Wani bawan Allah yana neman addu'a akan bashin da ake biya ta yi, Allah subhanahu ta'ala ya hore mai abin biya. Daga Igala Kwatas an aiko da Alkur'ani mai girma guda huɗu neman addu'a. Iyalan gidan Kambaza sun aiko da waƙafi na ₦1,000 a yi mashi addu'a. Maryam ta aiko da ₦400 neman addu'a. An aiko da dabino da Alkur'ani mai girma neman addu'a. Haka ma wani bawan Allah yana neman addu'a, Allah shi ƙara ruha mashi asiri duniya da lahira.
To muna yi masu addu'a baki ɗaya, waɗanda an ka ce a yi ma addu'a, Allah gafarta masu, Allah gafarta masu, musamman wannan boy Allah Hajiya Safiya, wadda an kai bayani bara tana nan bayan jarabawa da ta samu ta garkuwa da ita, ita ce sarakuwa ta mahaifiya Alhaji Bashiru Koguna. To gashi kuma yanzu Allah ya karɓe ta, ba mu tare da ita. To da sauransu dukkan su muna yi masu addu'o'i, Allah gafarta masu.
Amin. Haka ma wannan ya ce Allah jikan, Allah gafarta malam, don Allah muna son a yi ma mahaifinmu addu'a Alhaji Muhammadu na Idda da Alhaji Ibrahim na Idda Gusau da abokinsa Alhaji Bala Wakili, Allah ya bashi lafiya, amin, daga Yusuf na Idda.
To alhamdulillah, Allah ba su lafiya. Alhaji Bala Wakili ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci da makaranta da duk al'amuran da aka yi dai na addini wurin ga Tare da shi aka yi, ba don rashin lahiya gaba da yanzu yana na ana gudanarwa. Allah ka ba shi lahiya da sauran marasa lafiya.
Amin. Wani bawan Allah yana neman addu'a, ya samu aiki.
To Allah ba shi ikon riƙe aikin nan da riƙe amana aiki. Waɗanda ba su da, Allah ka sauƙaƙe musu, ka hore musu. Akwai ɗan kasuwa wanda ya nemi a yi mashi addu'a ga harkar kasuwanci shi, al'amura sun tsaye, Allah ka buɗa da shi da sauran dukkan waɗanda a cikin jarabawa. Muna roƙo ga Allah ka buɗa masu, ka kawo fatahi. Akwai wani wanda ma ya tahi da jarin shi zuwa wurin sayayya, an karɓe jarin. To Allah ka mayar mashi da alkhairi.
To Allah gafarta malam, duba a lokaci sai a haɗa addu'a ya addu'a, amma kafin nan akwai wani bawan Allah ya ce yana neman addu'a ga wato Allah ga malam da sauran dai al'umma baki ɗaya, sai a haɗa duk gaba ɗaya addu'a.
To muna yi musu Addu'a baki ɗaya da sauran marigayenmu. Muna yi musu addu'a. Daga cikin marigayenmu waɗanda duk waga shekara mun ka rasa su, akwai mai ɗakin mahaifina wadda kuma gwaggwace gare mu, wadda Allah ya karɓa a cikin wannan shekara, Malama Fadimatu Murai. To Allah ka gafarta mata, gafarta ma dukkan marigayenmu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu, nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah, waɗannan bayinka waɗanda aka kashe a Jos, musulmi daga cikin su, muna yi musu addu'a, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Waɗannan da aka yi garkuwa da su, waɗannan ɗalibai a Tsafe da sauran garuruwa wurare daban-daban, muna roƙo ga Allah ka zama tare da su, Allah ka ba su mahita, Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya, ka taimaka mana, ka taimaki mahukunta bisa ga ɗaukar nauyin da ka ɗora musu, ka taimaka ma jami'an tsaro wajen huskantar wannan musiba, ka ba mu aminci da zaman lafiya cikin jihar mu da jihohinmu da ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Mun kwana.